Yanta yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne, sai ka barta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa, gobe ke ne wulaƙanta ni baby. Yiwuwar haka ni celebrity ne, ni DJ Karobin ɗin farin jini ne da ni gunya mata kamar kwakumeti. Gani baki amma ban shiga cosmetics, bai yi damuwa ku ne dan ina shafa wai mai na bleaching. Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so idan ki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai, I have sense. Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19. Ke ni ba Garba bane, Garba na gane yana sabo, ke shi ba Hausa bane. 'Yan mata na Dija, Tiwa Savage Nigeria ho, Rihanna, Taylor Swift a America ho, I don't forget Gambia in Ghana ho, Priyanka, Bipasha in India ho, Tiana, Nicki Minaj in New York ho, Uchan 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 in China ho, Rahama, Mufida a Sudan ho. Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so idan ki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai, I have sense. Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so idan ki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset.
Abbas. Abbas! Abbas. Karfe nawa yanzu? Karfe nawa yanzu? Ina ka je ƙarfe 1? Ina ka je ƙarfe 1 na dare?
Na ɗan je dubiya ne, sai kuma na biya wurin birthday party ɗin Bilal.
Dubiya ƙarfe 1 na dare. Abbas, barin gaya maka. Allah ya min arziki. Allah Ubangiji ya min sutura. Ya tara min dukiya. Ya mallaka min kamfanoni a hannuna. Amma ban da matsala a rayuwata in ba kai ba. Na gama aikin gwamnati na lafiya tun daga mataki na farko har zuwa na 17. Na kai wani matsayi a rayuwata. Ina zaune lafiya a garina da ƙasata har unguwata. Amma ba ni da tashin hankali a rayuwata wanda ya wuce ka. Amma ka tsaya in gaya maka, in ba ka ji na ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Kaga duniyar nan da muke ciki ta ishi kowa riga da dogon wando har da hula.
Wanda ka gani a rayuwar nan, komai lalacewarsa, wanda suke kwanan titi, wanda zai mutu ya zama gawa a cikin bola, waɗanda suke kwana a ƙarƙashin gada, kowa ka gani uwa da uba su suka haife shi. Irin yadda ya ɗau rayuwarsa haka nan ta kasance masa. Don haka ina gaya maka, inda duk ka ɗauki rayuwarka to haka nan za ta kasance maka. In ka ji abin da na gaya maka ya ma amfani shi kenan, in baka ji ba ruwanka. Ka shiga wani shi.
Kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana.
Me faru nake ta jin kuna ta hayaniya a falo? Ni bacci ya fara ɗauke ni ma, ɗan hayaniyar da na ji ne farkar da ni.
Hajiya Amina, wannan yaron Abbas shine ɗan da na haifa a cikin cikina, shine ɗan jinina. Ina matsayina ɗan mutanen kirki, ɗan tarbiyya, wanda na gaji ilimi gaba da baya. Amma ɗan da na haifa a cikin cikina ba shi da abin da ya sa a gaba sai dai yawon kula. Ba zai dawo cikin gidan nan ba sai ƙarfe 2, ƙarfe 3. Yana can tare da 'yan iska. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci ba. Ni ɗin ma da na haife shi bai ɗauke ni da mutunci ba. Wannan yaron me yake nufi da ni? Ko dan yana ganin yaron nan mahaifiyarsa ba ta da rai ne. Ke da kike a matsayin mahaifiyarsa bai ɗauke ki da mutunci ba. Ni da na haife shi a cikin cikina bai ɗauke ni da mutunci ba. Yaron nan me yake so? Wani hali yake so ya shiga?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka daina ɓata ranka akan maganar Abbas. Ka dinga barin muhimman abubuwa kana hayaniya da yaro kullum Alhaji. Me yasa ba za mu ci gaba da addu'a ba? In Ubangiji ya so sai ya shirya mana shi. Ba shi kadai ba ma da duk masu hali irin nashi, Allah ya shirye su gaba ɗaya. Amma dan Allah Alhaji ba na so kake sawa kanka damuwa akan maganar yaron nan. Har wani ciwo ya je ya kama ka kuma ba wuya yanzu a ce bacin rai farin jini, hawan jini ya kama mutum. Allah ka yi haƙuri da halin Abbas. Allah ya shirye su. Allah ya shirya mana shi. Ni nan na kwanta ina jiran shigowarka sai na ɗan bacci ya ɗauke ni, kuma can sai hayaniyar da ake ta yi a falon kai da shi, kuma sai na farka na jiyo kuma ce Alhaji baya barin maganan nan haka kullum sai ka biye mai. Dinga haƙuri dan Allah.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari. Tun kan ka girma kai kaɗai suke nazari, ciwon ka nasu lafiyar ka ke ƙudiri.
Me nake gani irin wannan? Abinci da manja manja a ciki? In baki iya girki ba kawai ki faɗa ki ce baki iya girki ba mana.
Ya haƙuri Abbas. Wallahi na manta sai ne mis ɗin manja da man gyaɗa ne girkin da shi. Na manta ba ka son manja. Amma ba damuwa. Ka kai wa mai gadi ya ci tunda shi yana cin manja da man gyaɗa. In ya so sai in dafa maka mai man gyaɗa zalla.
What do you mean? Ni zan ta jira kenan har sai lokacin da kika gana ma kika sake girka min abinci sannan in ci.
Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ko mahaifiyar da ta haife ni tana lallaba ni ta dafa min abin da nake so. Tunda ni ba bare ba ne a gidan nan, da ubana a gidan nan. Fi sabilillahi. Saboda kina ganin kawai baki haihuwar mahaifina ba shi yasa kike ta min irin abubuwan da kika ga dama. Wannan ba daidai ba ne, kar ki ƙara min irin wannan abinci da manja wallahi. Ko dan kawai saboda baki san daraja haihuwa ba.
Haba Abbas. Abbas, me sai sa kowane lokaci sai dai kai min gorin haihuwa? Hmm? Ai ya kamata in ci darajar mahaifinka. Na gaya maka kuskure ne, sai in sake maka wani.
To ƙarya na faɗa, haihuwa siyan tumatir da tattasai ne ba ta ki ce ki je ki siyo? Ai ba ƙarya na faɗa ba yi.
Abbas, Abbas, ka kiyaye ƙarshenka, ka tuba, Rabbu za ya yafe ka. Tunda kai farko kana da ƙarshenka, a kusa ko a nesa sa tunaninka. A gari kafa ana yaban mahaifinka, mene yasa Abbas ka ɓata?
Gani nake bawa kaina haihuwa. Ya kamata in ci arzikin aurenka da nake yi. Amma ba ni da kima, ba ni da daraja a idon Abbas. Yana kallo na ne tamfar wani gulando, wani gyambo da yake a jikinsa, haka yake kallo na. Why?
Hajiya, Allah bai bani haihuwa ba in ba Abbas ba. Inda kamar a ce Abbas ɗan kirki ne, to da zai yi miki duba a matsayin uwar da ta haife shi. Dalili, yana ɗan shekara guda uwarsa ta faɗi ta mutu. Bai san gumin uwarsa ba, gumin ke sani. Uwarsa ba ta ci kashinsa, ta ci fitsarinsa, ta ba shi tarbiyya tun yana ƙarami ba. Sai ke.
Amma ai bai ɗauke na uwar ba ko?
To amma da yake ba ɗan kirki ba ne, kin ga hakan ba ta samu ba. Sai yake miki kallon tamkar ƴan wanke-wanken gidan nan ba matata ba. Amma abin da nake so da ki, ki yi haƙuri. Domin dukkanin abin da Abbas ya yi miki, ni da kaina bai wuce irin wannan ɗin ba.
Ni da abin ma a ce a iya haka ya tsaya ma da sauƙi. Amma abin nasa ya wuce ma tunani na gabaki ɗaya. Ya yake so in yi ne in Alhaji?
Zaka ta Hajja. Duk abin da zaki ce Abbas zai yi, to zai yi fiye da abin da zaki faɗa. Ba na son ki sake fitowa da wani abu da zai gunzuma zuciyata dangane da Abbas irin yadda zai yi miki a matsayinki na matata. Abin da nake so nan haƙurin da kika saba yi, ki yi shi. Zan haɗu da shi, idan na haɗu da shi ba za a sake yin irin wannan.
Gaskiya Nura da sai adawanci.
Na me?
To idan ba shashanci ba, ta za ka je ka bari mace ta ɗauki ciki tsawon wata 3 ka bar shi ba tare da ta sanar da kai ba, har gashi dare yana ƙoƙarin ya yi maka.
Gaskiya a gasi ya yi shirme.
Kai.
Da ya kai kanshi soyayya gaba gidajiyar yarinya.
Ai ya ma wuce shirme.
Wannan dalilin yasa Abbas ne wa kaina babban farashi. Ko zan yi lalata da ƴa mace, sai na tabbatar da darajarta ta kai ƙolin ƙoli. Wallahi.
Ai na sani ba na jin kan mutumina.
A to ai ne, ni babban yayi. Wallahi tallahi. Shi za a yi.
Hey bros. Hey. Aiki babban hali. Ba ne. Eh, ya yi ci. Ai malam, mun nan bana kai ba gani. Tun ziko ne ina gaya ma.
Kai tsawon tsawon ƙarya ma ina gaya ma.
Mata 30 aka gaita maza 10.
Allah.
To ba gashi kana gani ba.
Kana nufin kenan kowane namiji ɗaya da mace uku kenan.
Akwai da dama da kuma
To ba wannan ba, ƴan matan da aka tara kajin Hausa ne ko kuma agric ne?
Na, ai miss akai. Tumina.
Allah.
A to in ka fi son na gona, to in kuma ka fi son na Hausa. A ranar za a so shi ne.
Kai!
A
Kyoki har da ta kwanciya. A kwance.
za a so shi ne ina gaya ma tun daga Laraba. A to har Sunday.
Till down.
Abbas,
Abba.
Allah Ubangiji baya daina canja wa mutum halitta har sai ranar da ya karɓi numfashinsa. Allah Ubangiji shine mai iko akan komai. Shi yake da iko ya ba wa mutum haihuwa, shi yake da iko ya hana mutum haihuwa. Saboda haka Ubangiji shine ya hukunta in kasa samun haihuwa sai kai kaɗai ƙwaya ɗaya. Shi ne ya hukunta mahaifiyarka da ta haife ka ta sake samun haihuwar wani sai kai kaɗai ƙwaya ɗaya kuma ta wada ta mutu. Kuma na san gaya maka, wannan abin da ka yi wa matata wacce ka kasa ɗauka ta zama ita ce mahaifiyarka, to ba ita kaiwa ba, kuma ba ni kaiwa ba. Sarkin da ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce ta, shi kaiwa. Domin shi ne yake da ikon ya ba da haihuwa ga wanda iso kuma ya hana haihuwa ga wanda iso. Al'amura suna nuna cewa tarbiyyar da na baka ta addinin musulunci kwata-kwata ba ta shiga cikin zuciyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, lalle in kun bi iyayenku ƴaƴayenku za su bi ku. Hajiya Amina dole uwarka ce domin matata ce.
Abba, ni fa wannan tsangumar da tsanar da anti ta yi mun fa ya samu asali ne saboda ba ta haife ni ba. Amma idan ba haka ba, ta san ba na son girki da manja. Ta yaya za ta dafa abinci da manja? Eh, sannan idan bai alfahari da abincin gidan mahaifina ba, da na wani gida zan yi alfahari da shi? Gaskiya kamata a ringa tsawatar mata.
Wannan sakarci ne. Wannan abin da kake faɗa shashanci ne. Kamar ka ai ka wuce a ce sai ni zan ciyar da kai. Nauyin da shari'ar addinin musulunci ta ɗora min ta in ciyar da kai ta wuce domin ka balaga. Na ɗauki nauyin karatunka tun daga firamare har jami'a. Na sama maka aikin yi wanda zai amfane ka, ya amfani waninka ma. Na koyar da kai tarbiyya irin ta addinin musulunci, na koya maka ilimi irin na addinin musulunci. Wani haƙƙi kake bi na yanzu? Babu shi. Idan ka ga an dafa abin da baka so ka ci a cikin gidana, ka tafi ka je ka sa kuɗinka ka sai abin da ranka yake so ka ci. Tunda ba haƙƙina nan ci da kai ba. Daga yanzu kar ka sake mata irin wannan abin da ka yi mata. In ku ka sake yi mata, zan munan ɓata maka, za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai, kuma ka san in mun sa ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya dai Abba ya kamata.
Kai, kar ka sake cin komai.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada.
Salamu alaikum.
Ƙara don miƙe tauhidinka
Sannan Alhaji. Ya sannu. Ina gajiya.
Mai gadi ya aiki?
Alhamdulillah Alhaji.
To alhamdulillah.
Allah kar kai masa
Mai gadi, mamaki nake yi. Jiya misalin ƙarfe 2 na dare, bayan na yi nawafili laili na dare da nake yi, sai na leko, da na leko sai daga alamun kamar ƙyauren wannan gate ɗin ƙaramin nan a buɗe yake. Shin me yake faruwa ne?
Ai matsala ce Alhaji, wallahi duk tana gurin Abbas.
Abin da na tambaye ka na ce, menene yake faruwa har in ga ƙofa ta gida Ƙarfe 2 na dare a buɗe.
Domin baya tashi dawowa gidan nan Alhaji sai misalin ƙarfe 2:30. Ya yi wurin dawowa da wuri, wallahi shine ƙarfe 1:30 Alhaji.
Gidan nawa ne ake kaiwa ƙarfe 2 na dare ba a rufe ƙofar gida ba? To daga yanzu da zarar na dawo ƙarfe 11, ka tabbatar ina cikin gida, ka rufe min ƙofa. Duk abin da zai yi kar kai da ka buɗe min gidana. Idan ka bi wannan ka kuɓuta a cikin laifi. In baka aikata wannan abin da na gaya maka ba, to kana cikin laifi. Domin na sharɗanta maka cewa ka kula min da gidana, baka kula da shi ba.
Ta Alhaji.
To ka dai gane abin da na gaya maka.
Ba matsala. Ba matsala. Alhaji.
Gidana ba kasuwa ba ne, kuma gidana ba hotel ba ne. Da za ka dinga shigo min cikin gidana duk lokacin da ka ga dama. Ba za ka shigo min cikin gida ba sai ƙarfe 2, ƙarfe 3. Duk lokacin da ka ga dama shi kake shigowa cikin gidana. Tuna gaya mai gadi. In dai ka shigo cikin gidan nan, in dai ka to na gaya mai gadi, in dai ka zo za ka shigo cikin gidan nan ka haura 11:30, to ya hana ka shigowa. Kuma duk abin da yi maka ne masa izini.
Abba ka yi haƙuri. Wallahi ina wurin abokanina ne muna hira. Ban san lokacin ya shararce haka ba. Amma ka
To in kai kana shararantar da lokacinka a banza, ni lokacina yana da muhimmanci a wajena, yana da muhimmanci. Saboda haka na gaya wa mai gadi, duk lokacin da ka tsallake 11:30 baka shigo cikin gidan nan ba, to ya hana ka shigowa, sai dai ka ji can inda ka ji yawon naka ka kwana a can. Amma ba dai ka shigo mu cikin gidana ba.
Abba, kaga irin wannan damar da kake ba mutanen da ba su da wani muhimmanci a cikin gidan nan, wallahi shi yasa suke ta raina ni. Ta za a ba mai gadi irin wannan damar?
A raina ka? Kai wani mutunci kake da shi da ba za a raina ka ba? Bayan ka zubar da mutuncin naka a ƙasa, kowa ina iya takawa. In tambaye ka, me isa shari'ar addinin musulunci take hana mutum ya aikata ba daidai ba? Ai don ta kare mutuncinsa ne. Don ta kare mutuncinsa a duniya, ta kare mutuncinsa a lahira, shi take cewa abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, amma ba don ta amfana da wani abu ba. Ya yanzu kai zaton kanan da kake har wani kallon mutunci mutane suke maka. To bari in gaya ma, ko fita kai waje kaga amma kallon mutunci ba kai ake kallo ba, ni ake kallo. Amma kai naka mutuncin ka riga ka sayar shi a kasuwa. Ka ji dai na gaya maka. In kuma kaga babu hali gidan na gaba ɗaya maka kunci, kar ka saki shigo waje. Amma wannan shine ka'ida ta, 11:30 zan kulle gidana. Duk lokacin da aka ji girman muryata tana tashi a cikin fushi, kai ne ka harzuka ni. To dai ka ji abin da na gaya maka.
Allah ya yi wa inda rasuwa. Suka ya mu ciwo sai mutuwa suka gaya.
Allah shi kanta ya gafarta mata. Allah ya mata rahama. Allahu akbar. Hajiya Amina. Haƙuri zaki. Ki daina kuka. Addu'a zaki yi mata. Tsakanin ki da ita kawai yanzu sai da addu'a. Saboda kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ita da ta mutu ba ta yi sauri ba. Mu kuma da muke nan yanzu ba mu yi jinkiri ba. Duk da cewa dai an sani mutuwar mahaifiya aba ce mai ɗaci a cikin zuciya, ba abu ne ƙarami ba. Amma babu abin da za a yi illa mu yi mata addu'a, ita ce tsakanin, sai kuma ki riƙa aunowa a cikin zuciyarki irin rashe-rashe da duniya ta yi a baya, irin manyan mutane wanda kuma an haƙura. Ubangiji Allah ji kanta. Allah ya mata gafara. To yanzu to sun gaya miki yanzu a ina za a yi jana'iza? A Yolan za a yi ko a ina za a yi?
Kafin yau a ce min a Jimeta za a yi mata jana'iza.
To shi kenan. Sai mu shirya mu tafi, ko dai ba mu riske jana'iza ba dai za a gama mun ji da wuri. Eh, Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta.
Amin. Gaske mun ga.
Da lafiya.
Abbas, za mu tafi gidan gaisuwa nan amma ba za mu dawo ba sai mun kwana 7. Abin da nake so da kai shine ka kula da duniya. Ka sani cewa ni ubanka ba sai ina tare da kai Allah yake tare da kai ba. Duk inda ka taka, duk inda ka taka kake, ko numfashi kai, rafata ainin Allah Ubangiji yana tare da kai. Da nasin Alƙur'ani. Saboda haka ka kula, ba wai sai ina nan ne za ka gyara tarbiyyar ka ba.
An gode.
Amin.
Abu dama ina sa ɗan nemi wata 'yar alfarma ne. Ina sa ɗan bani kuɗi 200,000 saboda injin mota ta ɗan sa matsala, sannan kuma ina ɗan ƙarancin kaya, ina ɗan son ɗan sai kaya. Kuma na ɗan tashi yau sai ga an mun text cewa ina da matsalar BVN, kuma ina son ɗan amfani da kuɗin. Sai bari ɗan.
Abbas, ba zan sake baka kuɗi kyauta ba. Saboda a baya na babbaka kuɗi kuma na sakar a baya na babbaka kuɗi kuma na samar maka aikin yi. Idan kai aikin ka samu, me kake yi da kuɗin? Idan wani kuɗi ya fito daga wajena yanzu ya zo hannunka, sai dai in baka rance, domin halal ne rance tsakanin ɗa da uba. Tunda kana da matsala, ka samu number account na abokinka ka turo min, ya so sai in yi ma posting. Turo shi sai ka karɓa abin da ka za ka.
Ba matsala insha Allah. So ya kai zan turo ma account ɗin. Na gode, Allah ya tsare.
Yawa.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu. Masu gida nake nema.
Oh, masu gidan ba sa nan, sun yi tafiya, an musu rasuwa.
Allah sarki.
Wallahi an musu rasuwa.
Dama wajen Abbas na zo.
Abbas? Eh, Abbas yana nan, sai dai masu gidan ba sa nan su.
Ni dama wajen shi na zo, ba wajen masu gidan.
Wajen shi?
Wajen shi.
Da girman ki baiwa Allah. Mace gingime miya da ke kice kin zo gurin Abbas ƙato saurayi da shi a cikin gida? An ce masu gidan ba sa nan, da Hausa fa muke maganan nan, na ce miki ba sa nan, ke kuma kike so ki ce wai za ki je gurin Abbas. Ba sa nan, ki bari in suka dawo ki zo he ku haɗu da Abbas din a falon Hajiya ko?
Eh to bari in gan shi.
Haba, ɗan ka daɗe, idan sai ka ce ba da Hausa muke maganan nan ba, mutane kamar ba kwa jin Hausa, an ce miki ba sa nan ba sa nan, ki ta abin nan, ba kamar ba kwa jin Hausa.
Hello? Kana ina ne? Gani na zo gida, mai gadi ma ya hana ni in shiga. Yana ma nema ne yi min magana.
Ya kamata ki san da cewa yau ita ce ranar da nake cika shekara 25 a duniya. Kuma na ware wannan ranar ne saboda ta zama ranar da zan yayi dukkan wani ɓacin rai da yake tattare da ni. Amma ina mamakin da nake ganin saɓanin haka a tattare da ke. Ban san me ke faruwa ba.
Na zata kai gwalalau ne da babu abin da zai raba ni da kai ko ya kawo min cikas a irin wannan rana. Ashe abin ba haka yake ba. Tun daga bakin gate na fara fuskantar wulakanci da ƙalubale irin na mai gadin gidan nan. Gaskiya na yi da na sanin zuwa gidan nan. Na fuskanci ƙalubale da wulakanci daga mai gadin gidan nan.
A'a, me yake nufi? Kina nufin tsaya da kika yi bakin gate sa'in sa kika yi da mai gadi? Ai ban sani ba ai.
Wallahi ba zan sake zuwa gidan nan ba.
A dala dakata, ina zuwa. Dan jira. To mana, to. Ka sani ana gina gida ne da ɗan da yake da uba a cikinsa, ba bare ya zo ya mora ba. Sannan ishi shirewar ka da shinka farin yawa. Ya kamata ka bar farin ciki na ya sarara.
Lafiya, me ya faru?
Abin da ya faru ne ya kawo ni gurinka. Ina son ka san da cewa nan ba gidan ubanka ba ne ba. Saboda ka duk mutumin da ya zo nema na ka bar shi ya shiga. Ko barawo ne, balantana ya mace.
Ubana fa kace.
Uban naka na faɗa, haifa ta yi, balantana ka ce in sake wani? Ka ji abin da na gaya maka. Ya kamata ka kiyaye. Kinga, na je na jefe shi da baƙaƙen maganganu. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zai ƙara miki haka ba.
Dakata, baka gama aikinka ba, don baka ma yi komi ba. Ni na zata ma za ka ce min ka rufe shi da duka jikin shi ya gaya mashi.
Duka?
Duka mana.
Abokin abu ne fa.
Na sani.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da cewa zan iya yin komai domin in faranta miki rai. Sannan kuma wallahi dukkan wanda ya saba miki, na miki alƙawarin cewa sai na saba masa. Kin ji?
Karya ne, oga ya dawo gida Najeriya. Wai ya gaya maka a can nake wai kai Algeria.
Sai yanzu matso kusa.
Na shigo hip hop ta buɗe mun ƙofa. Na sani rap ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mashi ƙofa. Amina, na sani kina kaunana kan masoyayyar dan biri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting ni a soyayya gaskiya ne I hate waiting wai ihu nake mata a wayanta. Yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka barta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa gobe ke ne wulaƙanta ni baby yiwuwar haka ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gun mata kamar kwakumeti gani baki amma ban shiga cosmetics bai yi damuwa ku dai dan ina shafa wai mai Na bleaching ke ni da ke baram baram. Burina auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so gan ki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Guess who got it make sense? Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara liman 19. Ke ni ba Garba bane. Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa bane. 'Yan mata na Dija, Tiwa Saba Nigeria ho. Rihanna, Taylor Swift a America ho. I don't forget Gambia in Ghana ho. Priyanka, Bipasha in India ho. Tiana, Nicki Minaj in New York ho. Uchan, Uchan, Uchan in China ho. Rahama, Mufida a Sudan ho. Ke ni da ke baram baram. Burina auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so gan ki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Guess who got it make sense? Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Ke ni da ke baram baram. Burina auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so gan ki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Guess who got it make sense? Ba zan zage ki ba kawai. I have sense.
Gaiso gani, na riga na dawo da sababbi ma. Ke ba, ai ba na ji, ba na ji, sai kun ji su kawai, ba na ji, ba na ji.
Kai, wai a ce yanzu Abbas har ya kai girman da zai ɗauko mace ya kawo ta cikin gida da zumma fitina da ita? Subhanallah.
Hajiya Amina, mai gadi ya gaya mun komai jiya.
Ya sana Alhaji. Sana Alhaji.
A mai gadi, ga dukkan alamu akwai wata magana ko?
Gaskiya ne Alhaji. Amma Alhaji, dukkanin aikin da nake yi na cikin gidan nan, ina so a yi min ahuwa Alhaji, na haƙura da wannan aiki, zan je na je na samu na nemi wani aikin Alhaji.
Mai gadi, ka kwasan abin da kake faɗa?
Haka yake Alhaji.
Kai da bakinka kake cewa zaka bar aiki a cikin gidan nan, bayan ka san cewa ni tun da nake ban taɓa ɓata maka ba, kuma Hajiya ba ta taɓa ɓata maka ba, kuma baka taɓa zuwa an yi maka wani abu wanda ka gaya min an yi maka ban ɗauki mataki a kansa ba, sai haka kawai yanzu ka zo ka ce da ni zaka bar aiki.
Gaskiya ne Alhaji, baka taɓa ɓata mu ba, haka Hajiya bata taɓa ɓata mu ba, amma Alhaji matsala ta ɗaya shine Abbas. Alhaji wallahi kullum Abbas yana bani ciwon kan da yake damuna, wani har ya jefa min tunanina na in fita in nemi wani aikin a waje ya fiye min sauƙi. Domin Alhaji shekaran jiya Abbas ya shigo da mata cikin gidan nan, na masa magana akan yadda ka umarce ni, amma abin da ya fito daga bakin Abbas sai zagi irin na cin mutunci, ƙarshe ce ba gidan ubana ba ne, idan ban fita harkar shi ba zan haɗu da mummunan tashin hankalin da ban san shi ba. Alhaji wannan ya tsorata ni, yasa na ga ya dace in ƙaurace tun kafin wani abu da zai zo ya same ni a matsayina na talaka.
Mata
Ƙwarai ku Alhaji.
Mata a cikin gidana, ya je ya ebo matan banza daga waje izo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, inda aka san tarbiyya da kirki, ya kamun 'yan iskan mata cikin gidana.
Tabbas haka yake kullum, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kaga ya isa ka. Har kuma ya ce duk lokacin da yake ce masa kar ya sake, sai ya dinga masa barazana zai doke shi. Har ma ce masa yi wai ai shi mai gadin ya tafi gidan ubansa, wai ai shi nan gidan ubansa ne.
Subhanallah.
To ta yanke ta gille ta zo ƙarshe. Saboda haka Abbas ya tattara inasa inasa ya tafi ije ya nemi wani uban, amma ba ni ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ya za ka kore shi? A ce ka kori ɗanka ƙwaya ɗaya ka kasa ba shi tarbiyya? To kuma ka kore shi ya tafi, ka san me zai yi? Ko kuma a ƙarshe a ce ni ce ne sanadin ya bar gidansu saboda ba ni na haife shi ba?
To sai me idan na kora Abbas? Da a ce in zauna a cikin gidan nan ni ina ɗan tarbiyya wanda ya gaji tarbiyya ɗan manyan mutane. A ce ana aikata irin wannan iskancin da shashancin a cikin gidana irin na baɗala. To a gara a ce Abbas ma mutuwa yi gabaki da aka huta ba ma an kore shi.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A kirawo shi, a yi masa barazana da korar, amma kar a kore shi, a yi masa faɗa. Abin da ya bai kyauta ba, Allah ya shirye shi. Amma ban goyi bayan asali a kore shi daga gidan nan ba gaskiya.
Haji Amina, har cikin zuciyarki na tabbata wannan magana da kike faɗa kina faɗa ne don ki sulhu tsakanina da ɗana. Amma ke da kanki kina ganin ya cancanci in kora Abbas ba cikin gidan.
Kawai a yi haƙuri Alhaji, a bar maganan nan don Allah. Ka yi haƙuri kawai. Babu yadda za a yi sai haƙuri. Allah ya shirye shi.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tar.